Da hasken shugaba aka yi nufin zai taho duniya, to ya an sa shi a tsatsan Annabi Adamu. To sai Allah ya ce masallu nurihi kamishkatin, ma'ana misalin hasken manzan Allah lokacin da aka saka shi a tsatso-tsatso na mazaje wanda zai fito zuwa gare, zai fito zuwa ga mutane a duniya, sai Allah ya ce kamishkatin, kaman alkuki ne, fiha misbahun, da aka sa masa fitila. Kaji fa, Allah yana so ya nuna wa mutane cewa yadda aka saka hasken manzon Allah a cikin tsatsan mutanen da zai fito duniya, ba wai kamar irin yadda ake sa ɗan adam ba ne a cikin tsatsan wani babansa ko wani kakansa, shi kansa bai san me ake ciki ba, bai san a'a. Yanzu ka ɗauko fitila mai tsananin haske irin security light ɗin nan, ka saka ta a cikin wato wani ɗaki haka, ko a cikin wani ƙaramin guri haka, ka kunna haskenta, ya za ka gani? Ba sai ka daina ganin abun ba, sai hasken kurin. Eh, to haka Allah ya ce lokacin da na sa manzon Allah, wato kaman wani irin alkuki ne. Amma yanzu mutane ba su san alkuki ba, galibi mutanen da su suka san shi, yadda kuma ana fassarar nan fa shi ma fa dan a kama ne.